Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemin Home. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 42, tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam, a sha sauraro lafiya. Suna shiga falon Momi ta riƙo ta, tana cewa, garin ya haka ya faru Muhammad, da ilimin ka da komi? Ina ƙasa ya tsage ya shige haka ya ji kalaman Momi, ya sunkuyar da kai ya kasa motsin kirki. Ka bani kunya Muhammad, shin idan ka ce ka mai da Laila ɗakin ta da wanda ya isa ya ja da lamarin ne, tunda kowa ya sani bata kammala iddarta ba? Kai ko ta kammala koma dole ne idan har ka nemi hakan. Haƙiƙa abin da ka aikata kuskure ne, domin musulunci ya yi hani da shi duk da matarka ce. San bai dace ka bi da ita da ƙarfi ba don kiyayewar lafiya. Har cikin raina na ji haushin hakan. San baka kyauta min ba yaro na. Yana son yin magana amma harshensa ya yi nauyi tare da kunya matuƙa. Yana kallo suka soma hawa stair, hango yadda Laila take tafiya ya sa ya tafi da sauri ya ɗaga ta. Ta zame ta koma jikin Momi cikin cewa, kada ka kuma raɓa na da abin ado na malam. Ya kalli Momi ta girgiza masa kai. Ya koma da baya cikin sauke mata murmushi. Harara ta jefa masa. Suna shiga ɗakin ta ture Laila ta faɗi saman kushin da ke kusa da ƙofar shigowa. Faɗa ta rufe ta da shi. Ramla ba ta haƙuri saboda kalmar fyaɗe da ta yi amfani da shi wurin sanar da Ramla. Ya ɓata ran Momi ganin ta wannan sirrin ta ne, bai kamata ta bari wani ya ji ba. Gani yadda take kuka sai ta sassauta murya cikin cewa, kada ki ga na nuna masa bai kyauta ba, ki samu hanyar yi masa tijara da haƙƙinsa. A'a, na haka ne don ya kiyaye sake faruwar hakan a gaba, domin wasa da lafiya ne aikata hakan. Ke kuma ki gyara tun kafin duniya ta gyara ki. Kin fi kowa sanin burinsa akan ƙarin aure. Yana samun mai share masa hawaye, kin koma abin tausayi lokacin da babu wani kalami da za su faɗa miki bayan yin haƙuri. Momi ki bari, ba ni da lafiya fa, kina ta min faɗa alhalin shi ne babban mai laifi. Ni kam ba zan koma auren nan ba, ba zan zauna da mai aure saki ba kuma mara fahimta. A gaban ki riƙa aibata ni, bai ji kunyar idon ki ba, ya ambaci cewa ya sake ni. Baki nusa shi illar aikata hakan ba Momi. Sai mara masa baya akan yayo min kishiya. Kai Allah, ban komawa gidansa ne kam. Tana gama ambatar haka ta shige toilet da sauri ta bar Momi da baki buɗe. Momi ki ƙyale ta, na san kishi nake damunta, za ta sako da ni. Dan ni shaida ne akan ƙaunar da take masa, kafiya ne da ita yasa take ƙaryata kanta. To Allah ya kyauta, sannan ban son umman ku ta ji wannan zancen, sirrin yaro na ne, domin kin san akan haka tana iya goya ma Laila baya si ta gardama, si ta gara min yaro na. To mamin yaya Mahi murmushi tai tana mai jin wani kalan farin ciki na daban ganin Laila ta kasance kamila. Kefa ya jikin naki? Alhamdulillah, an jima yadin zai zo ya duba ni. Wato gaskiya Dr. Bilkisu ne da ta ce mijinki ki. Wayyo mami, ba fa haka ba ne ba. Ta ambata cikin rungumin momi tana ɓoye fuska a jikinta. To ni me nace? Ba komi. Allah ya raba lafiya. Sake sunna kai tai ba tare da ta amsa ba. Bari in dafa Laila abu mai ruwa. Na san ke ma zaki ci ko? Eh momi, Allah ya bar mana ke. Amin. Tana ficewa Laila ta fito ɗaure da towel ta zauna gefen gado ta ce, ya ji min ciwo sista, ba zan ya sai kuma ta shiru bata karasa ba. Diya me yasa haka? Tunda kin san yafi ƙarfin ki ba sai ki ba da kai cikin sauƙi ba. Ba za ki gane ba zaluncin yan, ba za ki gane zaluncin yan ba ne, amma zan yi maganin sa. Ko shi ya maganin ki ba, sannan kin dai ji abin da mummy ta gama sanar miki yanzu ko? Yayi ta auren sa mana, ko an ce miki kwanciyar aure shine muradi na da za shine jigon zaman lafiya da juna, ki sanarwa kowa da wannan zancen. Ta katse ta. Wallahi ba shi ba ne, domin na san matan da ba sa zaman lafiya amma duk bayan shekaru 2 sai sun haihu. Kin ga kenan ba shine jigon zaman lafiya ba. Sai kuma ki, ni dai na san sai da zaman lafiya ake kula da juna. Malama ki bani kaya in saka, in kuma surutun zaki taimaka sai ki mai da hankali. Ai gaskiya take sanar miki. Muryarsa ya matso ɗakin. Haihuwa gado ce ta shige bargo. Ramla na ganin haka ta fice tana dariya. Zama ya gefen gadon tana jin yana ja mata yatsun kafa. Ta ki kula shi. Haihuwa gadon yayi jin haka ta tashi tsaye. Kafin ta sauka ya riko ta ta koma kwance. Ya kai bakinsa dab da kunnen ta ya ce, o ni ma na ga abin da ya ishe ni ake yi da matata. Shi yasa na zo ta taya ni barci. Azabar tashi zaune tana zara ido, murmushi ya cikin riko gemunta a daidai lokacin mami ta shigo da sauri ya koma gefe.
Bata kalle su ba ta shige bathroom ɗin, duk da ba cewa ba shine manufarta ba. Na gode, amma kaɗan, ya furta cikin raɗan. Harara ta cilla masa, ya girgiza kai tare da ficewa. Ban san salon nan, ta ambata cikin kaiwa goshin ta dukan. Yaro na na son ki Laila, ki natsi ki fahimci hakan. Mami, wallahi munafunci ne. Da bai samu abin da yake wa kishi ba, tabbas da ko kallo bai ishe shi ba. Don haka ba na son shi, ba zan ci gaba da zama da shi ba. Zan sanar wa Hajjinmu da Baba Alhaji su shiga tsakaninmu. Ina jin ki Lailatu, ai Muhammad yayi sakaci, kin subuce masa kenan. Hafsatu, kada a takura mata tunda ba ta so. Magana ya kare, ya je can ya karata da iskancinsa. Jikin Hajiya ta faɗa tana kallon agogo, lokacin ƙarfe 12 saura na dare. Hajiya, dare yayi fa. Ganin ki cikin lafiya zai taimaka zai kamin na sami barci mai natsuwa Lailatu. Na gode Hajiya da ƙauna. Ba komai Lailatu, da fatan kin baro su Zainabin lafiya. Eh, suna nan lafiya lau, masha Allah. Bari in koma da safe ma zauna. To Hajiyar mu. Hajiya yana fita, Momi ta dube su cikin rarrashi ta ce, Laila, kada ki aikata abin da ke ranki, auren ku dai ya komo, don Allah ki watsar da komai. Ku so mai gina sabuwar rayuwa saboda na hango ƙauna tare da kulawa a idanun yaron nan. Na tabbata za ki ji daɗin zama da shi. Sannan idan kin koma, zaman ku za ki sanya shi cikin farin ciki fiye da wanda kika sanya ku a yau. Fiye da wanda kika sanya ni a yau. Momi, zargi na fa yake yi. Zargi ya ƙare daga yau Laila. Dama tun can rashin fahimta ce tare da samun gudunmawarki duk ya lalata komai. Momi, ni kuma? Eh Laila, domin da kin yi masa bayani a yadda zai fahimta, tabbas da duk zargi bai shigo ba. Momi, me kike son in ce masa tunda a kullum jifa na da kalamai masu ɗaci yake yi? Wallahi shi ma ya taimaka wurin faruwar komai. Yes Laila, yana da laifi. Ke haka da naki, ke ma kuma haka da naki. Momi, ni fa ba zan ko ki wa Allah ki yafe masa, ki goge foton komai a ranki Laila. Ba dan na isa ba, ki fuskanci sabuwar rayuwa mai cike da albarka. Da sauri ta kalli Momi. Ta gyaɗa kai tare da kamo hannunta ta ci gaba da cewa, ina son zaman ku da Muhammad. Tun kina tsimman goyo ya roƙe ni dan ba shi ki. Na san shi kansa yanzu ba zai tuna lokacin da abin ya faru ba. Amma ni ban manta ba, domin sadda ya ambata min hakan na hango so da ƙauna mai ƙarfi a cikin idanunsa. Haka zancen daga zuciyarsa ta fito, kuma tun daga ranar nake ganin ƙaunar na sake gaba har zuwa yau ɗin nan. Ban taɓa ganin raunin wannan ƙaunar daga idanunsa ba. Shi yasa kika ga duk rigimar da za ku yi bana damuwa, sai ma na yi miki faɗa, domin shi Muhammad ya yi nisan da na gamsu yi masa faɗa ɓata bakina ne. Sannan da wannan dalili na yi ƙoƙarin sanya shi ya bibiyi rayuwarki, duk da ina jin a jikina ba za ki aikata abin da mutuncin ahalinki zai zube ba. Sai kuwa gashi zato na ya tabbata, mai Laila ta sanya mijinta da mahaifiyarta farin ciki mara misaltuwa. Ɓoye jikinta ta jikin Momi cikin jin kunya. Kin san a yau na gane dalilin da yaro na ya furta miki kalman saki. Momi, wannan fa wani magana ne mai zaman kanta, dan ba zan yadda ba sai an bi min haƙƙina wurin Dr. Lere, saboda ina tsoron kada ya yaɗa a duniya foton. Laila, sanar min da gaske abin da ya faru har kuka rabu. Labari ta bata tun daga fitowarta mall har zuwa sadda Mahi ya ambata mata saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka wannan likitan yake, har ina cewa zai dawo bakin aikinsa tare da ganin laifinki. To ya sani sai ya biya abin da ya yi, in duk duniya gatansa ne sai an hukunta shi. Momi, ki bar shi da yaya ma, na tabbata zuwa lokacin kalilan zai amsa hukuncinsa. Zan yi magana da Muhammad din naje. Ok Momi, Mama Zainabu na gaishe ki. Na ji daɗin zaman garin nan ainun domin na samo ilmomi masu tarin yawa. Sannan ta sanar da ni dalilin da Mama Maimuna ke jin haushinta har ta yi watsi da zumuncinsu. Wallahi Momi, sai na ji dama a ce malam zai yarda sai Daɗi ya gina musu gida a can garin mai ɗauke da kayan more rayuwa fiye da wanda Mama Maimuna take takama da su. Ki magana da daɗin ki dan ta malam mai sauƙi ne. Tom za mu yi, dama ina son a gina kamfani wanda za a riƙa sarrafa rake zuwa nau'in abubuwa kamar shuga, mazar kwaila, magi da sauransu. Laila, wannan aikin babba ne. Ina ga abin da zai fi sauƙi a can shine sarrafa rake zuwa mazar kwaila, in ya so sai a gina masana'anta tare da sabon gidan su mama. Hakan ma yayi Momi. Allah ya miki albarka. Amin Momi na. Abin mamaki, daren Momi tare da Laila ta kwana. Ita kanta Laila barcin da ta samu a daren na daban ne. Washe gari misalin ƙarfe 10:30 na safe, iyaye maza da mata tare da su Mahi suka hallara a falon Hajiya, inda suka yi wa Laila faɗa sosai tare da auna mata kuskurenta na barin gida ba tare da an san inda ta nufa ba. Ta yi ta neman gafarar su Rahama, su Rahama na taya ta. A ƙarshe suka yafe mata tare da yi wa ɗiyoyin nasiha mai ratsa jiki wanda Baba Alhaji ne ya jagoranci gabatar da shi. Hajiya ita ma ta yi irin nata, wanda duk akan Mahi zantukan yake sauka domin riko da zumunci Ta yi magana a kai tare da gujewa zargin juna akan abin da babu tabbaci. Daga nan aka rufe taron da addu'a cike da kwanciyar hankali. Assalamu alaikum, ina da magana idan an bani damar in gabata. Saifullah ya ambata cikin raunin murya. Bismillah, Hajiya ta amsa. Mun tuwo mun san ba mu kyauta ba. Insha Allah ba za mu sake aikata laifi mai kama da irin wannan ba. Don girma Allah a yafe mana, ya ambata cikin sanyin murya. Shiru falon ya idanu suka dawo kansa, ya sauke numfashi tare da ci gaba da cewa, dan uwa Mahi ya yi kuskure kuma ya gyara, wato ya mai da Laila ɗakinta tun kafin ta bar gidan. Sannan ajiya ta tabbatar masa da ta amince za ta koma. Akan haka nake roƙon da a sanya musu albarka, duk da dama ana kan sanyawa. Masha Allah, abu yayi daɗi ainun yadda suka faranta mana ta wannan siga, Allah ya faranta musu fiye da haka. Allah ya kaɗe fitina. Allah ya muku albarka baki ɗayan ku. Amin Daddy, suka amsa. Daga nan kowa ya nuna farin cikinsa, illa Baba Alhaji da ya ƙi cewa komai shi da Hajiya. Saifullah ya gyara zama ya kuma cewa, ina kuma neman alfarma da amince yau ta koma ɗakinta. Ba yau ba kuma, ni ban amince komawa nan ba, saboda shi mara kunya bai da bakin ba da haƙuri sai kai ɗan iya. Alhalin sadda ya aikata laifin bai ji kunyar idanun kowa bai furta kai tsaye. To ka gaya masa bai isa ba, Lailatu ba za ta ba kaza bace ba, mutum ce mai daraja. Ka gan ka san da uban zagi? Ta nuno Saifullah da yatsa. Ka gan ka san da uban kazagi? Ta nuno Saifullah da yatsa. Dariya ne ya zo kowa jin sunan da Hajiya ta kira Saifullah, amma ba wanda ya yarda ta fito saboda gaban Hajiya ba wurin wargi ba ne ba. Hajiya, na tuba, don Allah a yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne har hakan ya faru, amma na yi alƙawarin ba zai kuma faruwa ba. Shikenan abin da zaka iya cewa akan ɗiban albarkar da kai? Hajiya, ki min rai, na tuba, wallahi na gane kure na. Ni Muhammad Mahi ina son matana Laila, wallahi ina son ta. Don Allah ina roƙon iyayena da su taya neman afuwan nata da na Hajiya, ba dan halina ba. Tsit falon ya zuwa can momi ta ce, Hajiya, a duba lamarin yaro na a yafe masa don Allah. Daga iyayensu maza har mata da sauransu tare da Hajiya kallon momi suke ɗauke da murmushi. Shikenan Hafsatu, zan duba, amma komawanta ba yau ba, dan ba 'yar tsana bace ba mara galihu. Mahi zai sake magana, Baba Ƙarami ya ɗaga masa hannu cikin cewa, mai babban suna ka koyi alkunya mana, sannan masu sunarka jajirtattu ne. Wani kunya ne ya rufe sa ganin yadda kowa ya zuba masa idanu, sai da ganin yadda Umma ke murmushi ya sanya ruhinsa natsuwa ainun. Fushin iyaye bala'i ne, musamman naki uwa, ya ambata cikin ransa. Kowa ya watse saura Laila da Hajiya suka rage, inda take mata nasihan na musamman. Shiru Laila ta tana saurare, zuwa can Hajiya ta bata umarnin tafiya ta kwanta. Fitowa ta jikinta a sake domin kalaman Hajiya iri ɗaya da na momi, dan ita ma roƙon take yi akan ta zauna lafiya da mijinta, ta bashi kulawa domin ɗauke masa hankali akan auren da yake muradin ƙarawa. To ni ya ake so in yi ne? Ni kam tsoro ma yake bani Allah. Kai, ba zan kuma yarda da cin zalinsa ba. Yanzu ma za ki sake samun lada yarinya, ƙarshen jin tsoro kenan. Tana jin muryarsa ta kwasa da gudu ta shige fat ɗin Ammi, ba sallama ta faɗa falon. Duk da Saifullah suka miƙe da sauri yayin da Ammi ta riƙe tana jero mata tambayoyin abin da ke faruwa. Amma ta ƙi magana. Shigowar Mahi yasa suka gano bakin zaren. Tsaki ɗin ya ja ya shige bedroom ɗin Ammi. Mahi ya raka ƙeyarsa da murmushi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.